Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri da wannan hantsi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku zauren VOA, shirin da Madina Dauda ke hadawa daga ofishinmu da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma rayuwar birni. Shirin da ke haska fitila kan yadda talakawa ke rayuwa a birane, amma kafin nan ga halin da duniya ke ciki.
Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya samu ƙwarin gwiwa kan yadda ya ga ana samun ƙarin ƙasashen duniya da ke fitowa suna kira da a cimma matsayin dakatar da buɗe wuta a faɗin Isra'ila da Hamas. Sai dai ya ce ya yi mamaki da ya ga ana ci gaba da harba makamai a yankin zirin Gaza maimakon a samu sassauci. Babban sakataren na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kai ziyarar bazata a Doha, babban birnin Qatar, a ranar Asabar, yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa taron yanayi da za a yi a Nepal. Yayin ziyarar tasa, Guterres ya gana da Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani, inda suka tattauna kan wannan rikici. Ita dai Qatar tana da kyakkyawar alaƙa da Hamas, wacce ke da ofishi a ƙasar ta. Kazalika, Qatar ta taka muhimmiyar rawa wajen sako wasu mata biyu daga Gaza. Kuma rahotanni sun ce tana ƙoƙarin ganin an sako ƙarin Yahudawan da Hamas ta kama. Kazalika, Guterres ya gana ta wayar tarho da shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi kan halin matsanancin rayuwa da mutane ke ciki a Gaza. Ita dai Masar ita take kula da iyakar Rafah da Gaza. A daren Juma'a Isra'ila ta sanar da ƙara faɗaɗa har-haren da take kaiwa ta ƙasa a Gaza tare da katse hanyoyin intanet da wayoyin tarho a yankin wanda Hamas ke iko da shi. Rasha ta zargi Ukraine da lalata wani rumbun adana sharar kayayyakin makaman nukiliya da wani harin jirgi mara matuki da ta kai a tashar nukiliya da ke Kursk. Tana mai ikirarin cewa ta kakkaɓo takwas daga cikin jirage mara matukan. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha a ranar Asabar ta ce jirage mara matuka uku makare da abubuwan fashewa sun kaikaici tashar nukiliyan a daren Alhamis, inda suka farwa rumbun adana sharar kayayyakin na nukiliya. Dakarun saman Ukraine sun ce sun lalata uku daga cikin makamai masu linzami da suka ratsa ta sararin samaniyar yankin Dnipropetrovsk a daren Asabar. 'Yan Afghanistan da ke gudun hijira a Pakistan sun nuna damuwa kan matakin da hukumomin ƙasar ta Pakistan suke shirin ɗauka na tilasta waɗanda ba su da takardun izinin zama komawa ƙasarsu daga ranar 1 ga watan Nuwamba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan Afghanistan miliyan 3.7 ne suka samu mafaka a ƙasar ta Pakistan. Ministan harkokin cikin gidan ƙasar ya ce akalla miliyan 1.7 cikin wannan adadi ba su da takardun izinin zama. Hukumomin Pakistan sun ce za su tilastawa dukkan waɗanda ba su da takardun su fice daga ƙasar daga ranar 1 ga watan Nuwamba. Bayanai sun yi nuni da cewa wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Afghanistan sun kwashe iya tsawon rayuwarsu ne suna zaune a ƙasar ta Pakistan. A kwanan nan jami'an tsaron ƙasar suka kai samami a wani sansanin 'yan gudun hijira da ake kira Monda don tarwatsa 'yan gudun hijirar Afghanistan da ake zargin sun tada wata tarzoma. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan sanda a Sabiya sun kama mutum shida tare da karɓe wasu makamai bayan wani harbi da aka yi a tsakanin bakin haure a kusa da iyakar ƙasar da Hungary. Lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutum uku ya kuma jikkata mutum guda. 'Yan sanda sun faɗa a ƙarshen makon da ya gabata cewa suna tsare da wasu 'yan Afghanistan huɗu da wasu Turkawa biyu waɗanda ake zargi da mallakar bindigogi ba bisa ƙa'ida ba. Babu dai wasu bayanai da ke nuni da cewa ko za a tuhumi waɗannan mutanen. Matsalolin harbe-harbe da faɗace-faɗace sun zama ruwan dare a kan iyakar Sabiya da ƙasar Hungary, wacce mamba ce a ƙungiyar tarayyar Turai ta EU. Dubban bakin haure sun kafa sansanoni a yankin, inda suke fafutukar neman hanyar da za su tsallaka zuwa nahiyar ta Turai, tare da taimakon masu ayyukan fasakoran mutane. Wani mai kamun kifi ko sana'a su da ya makale a ruwan teku kusan tsawon makonni 2 ya kuɓuta bayan da ya kwashe tsawon wannan lokaci yana ta iyo sanye da rigar hana nutsewa a can gefen gaɓar teku da ke yammacin Amurka. Rahotannin BBC sun ce wasu mutane ne suka tsinci mutumin yana iyo a ƙarshen makon da ya gabata.
Labaran duniya.
Kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Madina da shirinmu na gaba.
Muna muku maraba da shigowa zauren VOA. A cikin 'yan kwanakin nan muna Yawunde na ƙasar Kamaru, inda abokin aiki na Muhammad Bashir Ladan ya gayyato matasa da manyan 'yan siyasa domin yin muƙabala kan irin siyasar da ke gudana a ƙasar Kamaru. Duk da cewa mulkin dimokuraɗiyya ake yi a Kamarun, a ƙarƙashin ɗaya cikin shugabannin da suka fi daɗewa a kan mulki a nahiyar Afirka baki ɗaya, wato shugaban ƙasa Paul Biya. Bari miƙa ku ga Muhammad Bashir Ladan don ci gaba da shirin.
To, matara musu ai mun ga cewa akwai dai mutane kamar su Cabral Libii da yau suka zama ga sunan ɗan majalisa ne, suna nan da makamantansu a cikin jam'iyyarsa. Musamman akwai dai an samu mutum biyu ne ko uku a cikin jam'iyyar shugaban ƙasa ma akwai dai matasa da aka same su a matsayin 'yan majalisa. To haka zalika kai misalin kamar Secretary General. To ai shi mataimakin Secretary General a faɗin shugaban ƙasa mutum ne matashi ne kamar mu haka, da shi ma gashi dai irin nasu ƙoƙari da yake. To wa'annan misalan ba su wadatar ba ne?
Cabral Libii ɗan siyasa ne, kuma ba jam'iyyar Paul Biya ta bashi wannan mukami ba. In ka duba akasarin mutane waɗanda nake magana, matasan nan da nake maganan su, ga sunan birjik a kowane jam'iyya suna nan, amma ba su da abin yi, ba su da mukamai. Mukami na siyasa wanda ya samari ya samu ya shiga da ƙarfinsa ne, ba taimaka masa shugaba Paul Biya ya yi ba, ba taimaka masa yi ba. Saboda haka ba demokradiyyar Kamaru ba ne ya bar sama ya shiga. Kai in kai la'akari ma, in dai aka bi demokradiyya irin ta Kamaru ne, samari ba za su samu wajen mulki ba ko.
A Kamaru dai, Malam Shehu, gashi muna da yawan jam'iyyu, wannan alamun demokradiyya ce. Gashi muna da yawa yawan wato kafafen yada labaru, abin da ya shafi rediyo, gidajen talabijin da shauransu, har da ma na yanar gizo-gizo. Gashi muna da wato bambancin, ya za a ce, an yadda da kowa, bambancin al'ada da shauransu. Duk waɗannan dai ina tsamman dai alamu ne na demokradiyya. To in je wannan bai isa ba, Malam Shehu, me kuke so kuma a yi domin a tabbatar da cewa demokradiyya lallai kuwa ta kafu a ƙasar Kamaru?
Malam Bashir Ladan, ala kulli halin, ni abin da nake so ka gane a fahimta ta menene demokradiyya shine ana yin abu don al'umma, don ci gaban al'umma. Kafafen yada labaran da ake magana a kai, nawa aka rufe don sun soki gwamnati? Gidajen rediyo nawa aka rufe don sun soki gwamnati? To abin da nake so ka gane shine shi demokradiyya ana yin sa ne don mutane. Yanzu wajen samun aiki, ya ake yi a samu aiki a ƙasar Kamaru? Akwai wasu ma'aikatu ne na ƙasar Kamaru amma ba a san maya. Yanzu kamar SCDP, wannan hukumar man fetur na ƙasar Kamaru, yanzu a matsayinka na ɗan jarida, wani mataki ake bi a samu aiki a wannan hukuma? Yanzu kamar shi misali, mai ma zan ce, kamar aikin ɗan sanda misali, aikin soja, aikin gendarme a ƙasar Kamaru, kai ma kana jin raɗe-raɗin irin badakalan da ake samu wajen neman aiki da samun ayyuka irin wannan ma'aikatu. Ya zama wasu har cewa suke in za a samu aiki a wannan ma'aikatu, maƙudan kuɗi ake kashe wajen miliyoyi don ka samu aiki. Kai ne wajen makaranta ba sauƙi, ka kashe kuɗi, kuma ka zo wajen neman aiki ka kashe kuɗi. Kai kana ga ya za a yi ba za a samu cin hanci da rashawa ba? Ai wannan cikas ɗin da aka samu, kasancewan cin hanci da rashawa shi ya kawo mana babban cikas a demokradiyya a ƙasar Kamaru. Cin hanci da rashawa da wannan gwamnatocin kamar ma raya shi suke yi. Wannan cin hanci da rashawan raya shi ake yi. Ana so dole kowace ma'aikata ka je, in dai kana so a biya ma buƙata, sai ka ba da na goro in kana so ka yi aiki. Alhali ga ka kai ka cancanta, amma ba za a saka ba, sha sa wane ko dan wane ko jikan wane. To ni a nawa ganin wannan babban abin da ya kawo mana cikas da rashin ci gaba shine cin hanci da rashawa. A sanin ka ne an kafa wata hukuma, kana ganin da 'yan sanda suke ciniki akan titi, ana ba su.
Malam Bamanga, baka ga cewan idan ka ce babu ci gaba a fannin demokradiyya, dole kenan za a duba cewan kuma 'yan adawa ku kanku da naku laifin a ciki ba? Kuma ba ku da wani alhaki kan wannan abun da kuke gani kaman babu ci gaba?
A gaskiya a ce wai akwai namu 'yan siyasa a ciki, eh to za a iya ce eh, amma ni zan ce maka o'o o'o. Don me sa? Don gede in ka duba ko ni da kai gari na a cikin matashi a birnin Duwala, matasa a cikin birnin Duwala, ina kokartawa yanda nake yanda zan iya ne, wato nuna ma waɗansu matasa cewa a siyasance za a iya fitowa ana faɗan ra'ayinsa. Amma kaga ko ni wata sa'in na fito na ba da ra'ayi na, kaga gwamnatin din wato ma Duwala suna takura mini wata sa'in, har suna ce min wai ina so wato in kawo tashin hankali a birnin Duwala, a birnin da nake. Mun san cewa yau shekara 30 kenan wato abin da ake kira multi-partism ya shigo a ƙasashen mu na Afirka. Amma gaskiya an ka duba yau shekara 30 din, wato demokradiyya a ƙasar mu, ƙasar ta Cameroon, an ci gaba ne ko an koma baya? Yadda na gaya maka dan uwana, mun koma baya. Mun koma baya don me yasa? Mun koma baya domin akwai 'yan siyasa da suke na kulle. Mun koma baya domin akwai 'yan jarida da aka kulle. Mun koma baya domin yau in ka duba duk 'yan siyasa da duk 'yan jarida, wato mafarkin su ɗaya ne, su samu su fita ƙasan Cameroon, su tafi Canada, su tafi Etazuni, su tafi Russia, su tafi Faransa, su tafi Spain, su tafi duk waɗansu ƙasashen da suke cewa a can suna da wato daidan ba da ra'ayinsu, ba hadde wato in suka ba da ra'ayi ba zo a ci masu mutunci ba, ko kuma ba zo a taɓa su ba, a ce masu ma za a yi masu wato fashi ko kuma za a yi masu kamu.
To, Malam Shehu, wato kana nufin duk abin da ya kama da cin hanci da rashawa da shauransu, wannan duk zuwan demokradiyya ne ya kawo wannan?
Alhaji Bashir, ka san shi zuwan demokradiyya, ƙasashe wanda suka tsara ma demokradiyya, asalin ita kanta demokradiyya akwai tsare-tsaren da baya tafiya da ra'ayin ɗan adam da yanda ma ɗan adam yake gudanar da rayuwar shi. Misali, a nan ƙasan Afirka, kowace ƙasa akwai yanayinta, akwai irin tsarinta. Ba za ka zo ka ce ma duk ƙasashen duniya za a yi demokradiyya, don akwai wasu abubuwan da mu baya kama da al'adunmu da addininmu da ra'ayinmu a matsayinsa na demokradiyya. Zuwan demokradiyya shi ya assasa cin hanci da rashawa. Wannan cin hanci da rashawan da ya assasa shi a tsakaninmu shi ya zama har shugabanninmu ba su a cutar mu. To me zai nuna ma haka shine, shugaba za ku zo ku zaɓe shi a matsayin ɗan majalisa ko ku a matsayin ɗan ƙaramar hukuma, amma ba zai waiwaye ku ba sai lokacin zaɓe. Lokacin kasuwar buƙata zai zo shi sai muku biredi da sardin ko sabulu da omo, ɗan atamfa haka na ɗauki hotonsa a manna a kai, ya zo mai jaka 10, mai jaka 5, haka zai raba wa al'umma. In kuka saka shekara kuma an sake sakace, an sake zaɓen shi, in ya tafi bai zai sake da ba shi kimanin shekara 7. To menene amfanin wannan demokradiyya? Kuma talaka bai san nawa aka samu ba, nawa aka kashe ba. Wannan yanzu da za ka samu wani talaka unguwanku ka tambaye shi sunan dan majalisan unguwanku, bai zai iya baka sunan shi ba. To me amfanin wannan demokradiyya? Ni a gani na ba abin da demokradiyya nan ya kawo mana in ba cika.
To, sai kuma tambaya ta ƙarshe, Alhaji Muhammadu Jafaru, me kaga ya kamata a yi a ƙasar Kamaru domin a tabbaka tsari na demokradiyya irin ta gaskiya wacce kowa zai iya cin moriyarta, kowa zai wato ribantu da ita, musamman shugabannin da kuma wato mazauna ƙasan gabaki ɗaya?
Babban shawara na da zan iya bayarwa dangane da batun tsari na demokradiyya, magana ɗaya kawai ne nake ƙoƙari in yi da kuma shawarar da zan bayar. Duk abin da za a yi, shugabanninmu su riƙe gaskiya da adalci da kuma tallafi da taimakawa. Idan na ce bi ma'ana adalci shine mu so namu, wanda ba namu ma mu so shi. Wannan shine adalci. Ba za a taɓa kafa demokradiyya a cikin hasada, a cikin talauci, a cikin yaudara. Ba za a kafa demokradiyya da wannan ba. Yau idan ka duba ƙasashen Turawa, da me suka ci gaba? Sun sa gaskiya a ayyuka da suke yi, sun tallafa ma waɗanda ba su da ƙarfi.
Tallafawa nan kuma ba wai kuɗi ake nufi kawai a cire a bayar ba, a'a. Za ka gani akwai kamfanunnuka da ake ƙerawa daban-daban daban-daban wanda zai ɗauki mutane 4,000, 3,000, 2,000 makamancinsu. Kaga in aka fara tallafawa, aka gusar da yunwa, aka buɗe masana'antu, waɗanda ma ba su je boko ba suna da hanyoyin da za su shiga su rufa ma kansu asiri. Daga wannan lokacin fa za a fara maganar demokradiyya. Wannan shi ne. Muddin ba a kori yunwa a ƙasa ba, muddin ba a tallafa ma talakawa ba ta hanyar da za su yi ƙoƙari su samu, babu wata demokradiyyar da za a tsaya a ce za a tafiyar da ita. Wannan shine shawara na.
To, Malam Hamisu Muntari, daga ƙarshe mai kaga ya kamata a yi domin a haɓaka demokradiyya a ƙasar Kamaru, a tabbatar da demokradiyya irin ta gaskiya wanda za a kowa zai ci ribanta, kowa zai ci riba daga ciki, musamman da shugabannin da kuma mazauna ƙasar gabaki ɗaya?
Na farko, kundin tsarin mulkin ƙasan Kamaru ya ci a sake la'akari da shi, a sake duba shi, a masa gyara. Na biyu, kundin zaɓe na ƙasar Kamaru wanda ELECAM take amfani da shi ya ci a sake zauna kuma a sake gyaransa. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a cimma gyara a ciki. Na uku kuma, bin doka da riƙe doka, domin ƙasan Kamaru tana da dokoki wanda idan ɗan hamayya ne ya taka doka za a kama shi, amma idan ɗan siyasan na gwamnati, sashen gwamnati ke wannan baya taɓa shi. To wato akwai wanda doka bai taɓa su, akwai wanda kuma doka na shafan su. Saboda haka nan a saka wannan abin da muke kira turanci rule of law. Sa'an nan kuma a ƙarshe a ba wa kowa matsayinsa da ya cancance shi a wajen da ya cancanci za a ba shi, ba a dinga bi ana ba wa 'yan uwa da sauransu da 'yan kabila ba, wanda yake kawo yawanci za ga 'yan kabila ɗaya ne suke nan a wajejen ma'aikata guda da sauransu. A'a, a ba waɗanda suka cancanta abin da suka cancanta su yi. Na ƙarshe kuma shine a yi la'akari da cin hanci da rashawa. Wato ita wannan ƙungiya da gwamnatin Kamaru ta saka na CONAC, wanda ake kiran shi na yaƙi da cin hanci da rashawa, a ba su ƙarfin kamawa kuma su hukuntar, su karɓo kuɗin su da shi, ba sai dai su ba da recommendation ma shugaban ƙasa cewa ga abin da suka gani sai yadda ya ga dama ba, ya zaɓi wanda zai kama ya sake wanda zai sake, ya bar wanda ya ga dama ya bari ba. Ƙarfi wanda shugaban ƙasa ke da shi suna da yawa, ya kamata a duba a gani ya zama yana nan a cikin doka.
To jama'a masu sauraro, kun ji yadda shirin namu ya kasance a yau, inda muke tattaunawa ne dama akan maudu'in demokradiyya, ci gaba da aka samu ko rashin ci gaba a ƙasar Kamaru. Bakin namu su ne Alhaji Muhammadu Jafaru na jam'iyya mai mulki wato RDPC ko kuwa CPDM daga gabashin Kamaru, wato a birnin Bertuwa, shi kuma Muntari Hamisu daga gabas, daga arewa maso yammacin Kamaru, musamman a birnin Bamenda a yankin Ingilishi. Bakin kuma akwai Sise Bamanga, shi kuma daga birnin Duwala, wato birnin cinikayyar ƙasar Kamaru, shi Shehu Usmanu daga babban birnin Kamaru Yawunde. A madadin abokan aikin gabaki ɗaya muke muku godiya, shi kuma wani lokacin idan Allah mai komai mai kowa ya yarda mana. Muhammad Bashir Ladan ne na gabatar muku da wannan shiri daga Yawunde, babban birnin Kamaru.
Mun gode ƙwarai da gaske Muhammad Bashir Ladan, tare da fatan mai sauraro ya gamsu da bayanan matasa da manyan 'yan siyasa daga ɓangaren jam'iyyu da ma ɓangaren gwamnatin ƙasar Kamaru. A madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da Solomon Abo wanda ya daidaita sautin shirin, ko kasance tare da mu makon gobe, inda za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin daga ƙasar Ghana. Madina Dauda ce ke sallama da ku, mu huta lafiya.
To gaida Madina, wannan shirin yana zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1725 da kuma 60. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, a kullum za ku iya sauraron mu a tashar VOA Africa a kan mita 200.5. Za ku kuma iya sauraron mu kai tsaye a shafukanmu na intanet wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirin Rayuwar Birni, shirin da ke haska fitila kan faɗi tashin da talakawa ke yi a birane domin neman abin zaman gari.
Sunana Yusuf Ibrahim, Ni da asalin ƙasar Nijar ne, kuma a cikin jihar Tillaberi. Abun da ya kawo ni nan ga shine, a farko da gaskiya bara ne ya kawo ni a nan ga, saboda ba mu da aiki yi a can ɗin. Kuma a farko ma ba samu makaranta, balantana a ce mutum yana da wani ilimi na yin wani aiki hakan ga daban. To shi yasa, saboda ba mu da aiki, shi yasa ni kuma na fito wajen neman abinci, kuma bani da wata sana'a da nake yi, ko ba gaskiya ba, bara ne nake yi. Na yi yawo ƙasashe dama, amma ba sana'a nake a can ba, kawai yawon bara ne nake. Farko na yi zama da Lagos, kuma na yi zama Benin, Kwatano kenan, da Togo Lome, da kuma Cote d'Ivoire da Burkina Faso. To sai ina nan sai wasu sun ka bani shawarar cewa da yake su a nan suke gane zama, sun ka ce mini ko zan zo a nan Ghana ne. Sai sun ka bani shawarar cewa in na zo nan ga na yin samu aiki da zan yi na hannu, da yake nan ga akwai ayyuka na hannu da ake koyar ma mutane. To bayan na zo kuma sai na aka sai haka ban samu aikin ba, sai na zo ina ta bara dai a cikin Ghana ɗin. To shine sai a cikin bara ɗin na samu ɗan jari kaɗan, sai ni fara wannan sana'a. Sana'ar da gaskiya sana'a tana da kyau, dan idan kana yin ta, ita za tana ɗauka darajar ka ce a wajen idanu al'umma, ba a rena ka sam in kana sana'a, ba a rena ka. Amma idan kana yin bara, gaskiya ko da akwai samun cikin baran, gaskiya akwai kaskanci a ciki, kuma gaskiya ba a girmama mutum a cikin aikin bara. To shi yasa na duban ci a to tun da haka ne, idan mutum ya samu jari ai sai mutum ya kama sana'ar yahi, kuma ana nuna mana cewa mu je mu yi sana'a, mu yi aiki da sauransu. To shi yasa ni kama wannan sana'a ɗin. Sana'ar da nake yi ita ce wannan ta sai da kayan salulu ne, su handscreen da chargers da sauransu, suna nan ga da su bluetooth, batir da sauransu, su nake sayarwa. Wannan sana'a gaskiya ba laifi, tana taimaka mini bisa ga abun da zan ci da abun da zan sha. Ina da iyali, har ma ina ciyar da su a cikinta. Dan ina da iyali na a nan ga muke tare da su, ina ciyar da su a ciki, komi da suke buƙata a ciki nake ɗiba ni masu. Kuma gaskiya ba laifi, ina samu bakin gwargwado, alhamdulillah. Gaskiya kalubalen da nake fuskanta cikin wannan sana'a gaskiya suna da yawa wallahi. Da wani lokaci ni kan kaina ma sai na ba kaina sosai. A kuma lokaci a farko dai idan na zo tun da safe na ɗauko kayan ga, kafin in samu wanda zai ɗauko mini kayan ya kai mini wurin sana'a, sai na gaji na wahala. In na kai can ɗin kuma ni da kaina zan zo in shi ciyar da su, in dinga makala su ina aza saura sama. Da ƙarshe ma kuma sai bayan na gama shiryan kuma sai hadari ya taso, gashi ban da kwantina a fili nake, hadari ya taso, ruwa su zo su dinga watsar da abu. So gaskiya ina fuskantar ƙalubale sosai. Wani bi ma wasu kayan ma sai ruwa su tai da su da iska da sauransu. Eh wallahi gaskiya akwai wahala ciki sosai. Kuma gaskiya hankuri dai ake yi game da wannan da yake ana fuskantar ƙalubale sosai, akwai wahala. Dan inda a ce ma ina da kwantina ne wanda zan saci ko shago, da wannan duka yana da sauƙi. Ni ga hadari ina yin sauri sai in rufe, sai in tafi ma in samu wani maliki ko a cikin masu yin zaman. Amma ya kaɗin ga da suke kan tebur ne suke, gashi ana yawan ruwa, ƙasa ce mai yawan ruwa. Wallahi nake ce maka wasu kayan ma sai su jijike, sai na zo gida in shashafe da tsumma hakan ga in shanya, in sun bushe in sake dawowa kuma dai in zo in rataya. Gaskiya akwai matsala sosai. Gaskiya jama'a da muke tare da su a kasuwa, makwabta na kasuwa, gaskiya muna tare da mutanen kirki. Dan wallahi wasu suna tausaya mini in sun ga na shiga cikin wani hali na irin kaman in ruwa zuwa kan za su zo da gudu, in abin bai fi ƙarfin su sai zo su kama mini. Amma gaskiya wajen iko kuma akwai iko da kansu, wasu sun ka wuce sun gani na sana sauci a gaskiya malam kai ƙoƙari, Allah shi maka albarka da sauran kuma al'umma duka. Mai yawanci sun kauce sun ga ina wannan sana gaskiya suna jin daɗi. Amma sai dai kalubalen da na fuskanta wajen iko masu kula da hanya shine wani lokaci da na je can bakin hanya inda nake ajewa, suke kullum sun kawo ce mini in tashi bisa hanya nan ga ba wurin sana'a ne ba. To daga ƙarshe ma da sun ka dame ni sai da ni bar ma wannan sana'a a lokacin. To daga baya ne sai dai ni samu wani can cikin lungu inda ma ba ma wasu jama'a da yawa ke wuce a wurin ba. Sai na samu ina ɗan dubara haka nan kaɗan kaɗan. Komawa gida zama daidai to abu ne shi wannan zai yi to yana hitowa daga Allah ne, amma ni dai gaskiya yanzu Ba ni da niyyar komawa gida yanzu na dindindin, saboda mi? Saboda bana da abun da in je gidan din zan yi, ko ba gaskiya ba? Ba ni da kuɗin zan je in je gidan kama sana'a, kuma ga can gida din in ma bara ne ma can din ba wuri ne wanda wai zaka ce kai bara ba ka samu abun da kake samu a nan ba. Alal misali, to walantana mutum ya ce ya koma can ya yi bara, kuma ga ko da yake bara ma ai ba sana'a ne ba. A yanzu dai a taƙaice dai ba ni da halin da zan komawa gida na zama dai dindindin a can dai gaskiya.
Sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Solomon Abo da ya haɗa shirin da ba da umarni. Alheri ke muku fata alheri, ku ni lafiya, mu kuma mu kwana lafiya da alheri.